Alaikum, wannan gida ne a nan Tudun Yola. Wancan titin da 'yan sahu suke wucewa, ga can an sa gate, shine na titin da zai mai da kai Rijiyar Zaki. Nan kuma ga cikin Tudun Yola. Ga yanayin yadda gidajen layin suke dai ga su. Nan gidajen layin ne. Wannan shi ne wanda ake magana. Wannan shi ne wurin da ake magana na siyarwa, ga shi nan rabi ne mai kyau. Ya yi filastarsa, ya sha gate ɗinsa. Yanzu za mu shiga cikinsa. Nan public toilet, shi ya sha filasta nan. Gashi kaga ga yanayin yadda aikin driving ne kuma mai kyau. Gashi nan shi ne sitting room. Nan sitting room ne ko? Falo ne nan ko? Nan shi ne falon gidan kenan, ka gan shi? Gashi nan ya yi. Nan matakala ce da za ka hau kai bene. Nan ɗaki ne shi ma da banɗakinsa. Nan kitchen ne, nan kitchen ne nan. Gashi nan kitchen ɗin tubarkalla babba kuwa. Nan dining ne, nan kuma ventilation, nan ne dining ɗin. Nan kuma ɗaki ne shi ma da ventilation da banɗaki. Banɗaki. Nan ma kuma ɗaki ne ga shi nan da banɗakinsa. Ya zama kenan three bedroom kenan. Kitchen da banɗaki kuma kowane ɗaki shine. Nan ga hawa saman nan. Gashi nan waje kenan. Yadda dai kusan ƙasan yake, shi ma nan sama haka yake. Nan falon mai gida ne shi ma da banɗakinsa. Gashi nan tubarkalla, ya yi rufin da komai da komai. An rufa shi. Shi ma kamar yadda dai ƙasa yake haka shi ma saman yake. Gashi nan dai tubarkalla, masha Allah. Wannan dai shi ne a taƙaice. Gashi nan